Sannan kuma da kungiyoyi suka fito kai, sai kuma da kungiyoyi suka kare yin tasiri. Da yawa daga cikin malaman da ke cikin kungiyoyi akwai wanda yake da ikhlasi da zai tsaya yana kiran mutane tsantsar addinin musulunci. Da waya kuma akwai wanda yake kuma ƙungiya ta ci nasara a kansa. Duk abin da zaka faɗa na gaskiya, in kai ba ɗan ƙungiya ba ne, ba zai faɗa. Zai ce wani gaskiya ya faɗa, amma ba tare da ƙungiya. Wani kam ba laifi yana kwatantawa, amma illa ta shine ba tare da ƙungiya. To kowace irin ƙungiya ce, yau aka kafa ta? Yanzu kaga ya kamata duk wani mai ƙungiya da ya ɗauka sai in an shiga ƙungiyar sa ne sannan sai addini, sai a ce da shi to yau aka kafa ƙungiyar ka, kila shekara 20 da suka wuce ko 25. To shikenan, an kafa ƙungiyar ka shekara 25 da ta wuce baya. Musulman da suke kafin shekara 25 da suka wuce baya ɗin nan, wanda suka addini, addinin ya yi ko bai ba? To ba su ƙungiya ba. Me yasa sai yanzu da aka kafa ƙungiya kuma imanin ba zai yi ba sai an shiga cikin ƙungiyar? Ka ƙara wani rukuni cikin rukunin addinin musulunci: kalmar shahada, sallah, zakka, azumi, aikin haji, da mai kuma ƙungiya. A kan rukuni na biyar ba ka kan rukuni na shida ba kenan. In dai har ka ɗauka addini na bai ba, addinin wani bai ba, wai kawai dan baya tare da kai cikin ƙungiyar ka, wai sai a ce ai baya tare da mu. Ku ne suwa ku kuma? Ai a wurin mu ba a yin kaza, ba a yin kaza. To ku suwaye ku? Yaquluna hadha indana ghayru jaiz wa man indakum hatta tu'ahu wa man antum hatta yakunu lakum indi. Ce wai mu a wurin mu bai halatta ba, to ku suwaye har ma a ce a wurin ku? To saboda haka sai mutum ya tsarkake niyyarsa. Babu laifi ka shiga cikin ƙungiya, amma kai kungiyanci da ta'assumancin kungiyanci sai da ko ai ƙungiya ko ba mutuncin mutum, to wannan shine kuskure. Ina fata an fahimta da kyau. Saboda akwai da dama daga cikin yanwa wanda in dai baka cikin ƙungiyar su, to shikenan kai ba nasu ba ne ba. Duk musuluncin ka, duk tauhidin ka, duk imanin ka, duk da'awar ka zuwa ga sunna, a wai ka zo ka rafe an baka bajo na ƙungiya, ka zama dan ƙungiya. Duk yadda mutum ke barna kuwa, yayi damfara, yayi zamba cikin aminci, inda ya ce ki dan ƙungiya ne, ta ai wani na tare da mu. Mai mulki yana zalunci, a ce ai wani na tare da mu, dan ƙungiya ne. Wani sarkin gargajiya na barna, sai ai yana tare da mu, ai dan ƙungiya ne. Wani waye yana shirya, sai ai wani na tare da mu. Amma duk imanin ka da tauhidin ka, in baka tare da su kuma kai baka zo musulmi ba. Da Allah ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani min al-muslimin. Na ce ni musulmi ne, bai isa ba. Da haka ya kamata a fahimci wannan da kyau. Mu a ƙasar mu ba a fiye ƙungiya ba. Idan kai ƙungiya sai ka ce dole kowa sai dai shigo taka, haramun da yake kai. In kai kiro sabuwa sai ka ce dan me zai kafa sabon ƙungiya? Ah, to kai me yasa ka kafa taka? Ai sai ka faɗa mana kai me hujjar ka kafa taka. In ka ce ta ba ta halatta ba, ya ake saka ta halatta? In ko har ta halatta, ni ma sai ka ƙyale ne sai in kafa ta ba. To mu aka ba iya ƙungiya ba. Ya kamata da aka kafa kungiyoyi suka yi yawa, sai ayyuka kuma ya kasance an rarraba su. Ko ba haka ba? Sai mu duba ƙungiya kaza ta bayar da kulawarta ne wajen aiki iri kaza da aiki iri kaza, mu kuma sai mu kafa wata ƙungiya don mu yi aiki iri kaza da aiki iri kaza. Kungiya kaza ita kuma kulawarta wajen aiki kaza, sai mu kuma mu kafa don mu yi aiki iri kaza iri kaza. Amma sai mu kafa ƙungiya, kai ka kafa, ni in kafa, wancan ya kafa, kuma duk muna aiki iri ɗaya. Idan ka zo ka tsara wa'azi a wuri kaza, in dai ba ni ƙungiya ta ce ta tsara ba, kamar ba a yi ba. Ina nan ni ma bayan wata ɗaya sai na zo na tsara sannan wa'azin yayi. Duk Qur'anin da wancan ya karanta in ba kan ƙungiya ta ba ne bai yi ba. Wannan wani irin addini ne yake? Mu daina son zuciya. Dole mu fito mu faɗa wa juna gaskiya. Dole mu fito mu faɗa wa juna gaskiya, kuma dole sai ka jure, sai ka jure. Idan ana faɗa suka saurara ta hanyar adalci dan ka tabbatar cewa abin da ake faɗa maka kin rai ne, ka kwatanta da abin da ake faɗa maka da abin da Allah ya ce da abin da manzo Allah ya ce. Duk maganar da na faɗa a nan gurin ko a wani wuri, in dai ka ci karo da abin da Allah ya ce, ka ci karo da abin da manzo Allah ya ce, ka je gefe guda. In ko ta dace ko ka ɗauka. Kar ka kalli cewa wani ne ya faɗa, kar ka kalli cewa wani ne ya faɗa, wani ko ba na tare da shi. Karantin ne ya faɗa, ba yau waye ya faɗa ba, a'a, me ya faɗa. Tunda dai ya tabbata cikin Bukhari, Iblis ya faɗa gaskiya an karɓa. To dukkan yadda wani malami ya kira Allah cewa nan gurin ko za a ce ya kai Iblis lalacewa? Ba za a ce ya kai Iblis lalacewa. Amma Iblis ya faɗa wa Abu Hurairah cewa ka karanta ayatul kursi in ka zo kwanciyar barci, sai kan ba zai shafe ka ba. Ba wani abin kida za ka ne har garin Allah ya waye. Abu Hurairah zo faɗa manzo Allah ce sadaka wa huwa kazu. Gaskiya ya faɗa ma, amma makarici ne shi ke dan ne. To amma abin da ya faɗa gaskiya ne. Bilkisu tana arnanci, tana bautar gumaka da ake kiranta da suna Bilkisu, malikatu Saba, mai mulkin garin Saba. Ta zo ta yi ta ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'al. Sai Allah ce wa kadhalika yaf'aluna. Idan haka tace innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu izzata ahliha adilla. Da abin da sarakuna suke in sun ci gari da yaki, sai su ɗauki manya su mai da su kaskantattu, su mai da mutane bayan su, su ƙwace dukiyoyin su, su yi fasadi.
Allah ce wa kadhalika yaf'alun, haka suke yadda suka faɗa ɗin nan. Tana arni, tana bautan gunki, tana bautan gunki ta faɗa haka. Dan alhuda da ya ce wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lish-shamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum an as-sabili fahum la yahtadun. Tare da haka Allah ce wa kadhalika yaf'aluna, da sai magana. A sai kanka kalluwa ya faɗi magana. Da haka sai ka tsarkake niyyarka lokacin da kake ƙungiya, don wa kake? Don Allah. Me kake so ka rayar ƙarƙashin ƙungiyarka? Turbar manzon Allah. To ga wani na kan turban manzon Allah, sai dai an yi rashin sa'a bai shigo ƙungiyarka ba, amma fa yana biyayya ga manzon Allah. Idan ka ce har sai ya shigo ƙungiyar ka, yanzu kishi kake da manzon Allah, yadda ake wa manzon Allah ba a kuma a maka ne, ka zama kishin manzon Allah kenan. Sai an haɗa ku biyu, abin manzon Allah kuma a bika, sannan musulunci ne yi abin manzon Allah shi kadai bai isa ba. To Allah ganar da mu.